Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Productions.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma. Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma. Ashe maganar ta girma.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Har ila yau muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Isuhu Magini, wanda yake mallaki ne ga Sadiya Sidi Sa'id Inkiya Sidiya. Kada ku manta da danna mana subscribe idan wannan shine zuwan ku na farko channel ɗinmu mai suna Kundin Bahaushiya, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa wanda zai dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Farin cikin ku shine namu. Mun gode. Idan mai sauraro bai manta ba, mun kwana ne a inda muka ji drama Delu da Izawaka. Izawaka na cewa, shegiya hauka, mu za ki kawo wa tsiya dan kin ji jiya kin shigo kin mana hargowa a cikin gida da ta ci miki bashi, kuma sai aka ce miki ita kaɗai ce a cikin gidan da zaki nemi ki ɗaga mana hankali. Kwafa ta tare da komawa cikin gida da sauri Meramu ta shige ɗaki don kar Izawaka ta ganta. Mero sai daɗi take ji Izawaka ta mata maganin Delu, ashe ita ma ba barin ta za ta yi ba. Kai tsaye ɗakin Meramu Izawaka ta wuce, bugu ɗaya ta yi wa ƙofar sai da ya buɗe. Ta ce, ina kike Mero? Meramu ta lafe kamar tana bacci. Izawaka ta sake dukan ƙofan a karo na biyu. Ba shiri Meramu ta fito. Izawaka ta ce, kin dai ga abin da kin ka janyo mana ko? Mutane sun hara mana sintiri a gida an san bashi. To bari ki ji magana Allah. Wa billahi allazi duk matar da ta sake dako mana sammako a gida sai na walla karye ta. Gara ma ki gaya musu can ku je ku karkare jarabar bashin ku. Amma ba dai nan cikin gida ba, a nemi a ta samma mutane hankali. Nan sai ga Isuhu ya fito, shi ma ya hau faɗa yana cewa, wannan wani irin masifa ne. Izawaka ta juya ta ce, jarabawar da kaka kira a kanka na ta same ka. Bai tanka ta ba, wai ala dole fushi yake yi da ita na abin da ta yi mishi jiya da daddare. Ita ma bata bi ta kanshi ba ta shigewar ta ɗaki. Da ranar Izawaka na zaune tana wanke wanke, Dijan Wanzam ta shigo, aminiyar Izawaka kenan. Izawaka na ganin ta ta washe baki tana faɗin, kai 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 maraba. Tabarma ta ɗauko ta shimfiɗa mata a ƙofar ɗaki. Dije na cewa, Izawaka manyan gari. Izawaka ta ce, sai dai ko manyan ƙasa, shegiyan mata. Suka kwashe da dariya. Dije ta ce, kwana biyu ban ji ki ba ne, nace bari in zo in ganki. Izawaka ta ce, ai kaukin kyauta wallahi. Kin ga aikin fi ni na fi kare. Suka sake kwashewa da dariya. Dije ta ce, ke taɓa ni da alkhairi. Izawaka ta ce, na taɓa ki. Gwatsara min in ji. Dije ta ce, ai kin san Hajiya Fatu ko? Izawaka ta ce, na ji fa. Dije ta ce, wallahi na je gidanta na ji ana zancen wai bashi take bin matan hayi na kuɗin bashin banki da ake rabawa. Ta yi bin su, ta yi bin su su haɗa mata kuɗin, amma shiru kake ji kamar mushriki ya ci shirwa ya sha ruwa. Gashi ana neman a ɗaure ta, wallahi ta bani tausayi sosai jiya da na ganta. Shi na ce bari in zo in gaya miki, na san ba a rasa nono a ruga ba. Mutuniya ta akwai kai. Zawaka ta ce, cabɗi. Yo kuma tuni me yasa bata neme ni ba? Ai ƙyale ta na yi ta yi iya wayanta. Ki ce abin har ya kai haka? Dije ta ce, ya ma wuce nan. Izaka ta ce, to ni hala menene nawa kason? Dije ta ce, haba mutuniya arziki, ke ma ke san ba za ta bar ki haka ba. Shi yasa na ce mata hayar ki zan ɗauko. Izaka ta sheƙe da dariya tana faɗin, ho kwalba kwalba kayan sharri ko kin washi da sauran sharri. Ai ba mu ga ta zama ba. Tashi zaki yi mu kai jiki. Tafawa suka yi. Dije na cewa, ni na san zaki aikata mutuniyata. Suna shirin tashi sai ga Isuhu ya shigo ya ajiye karar girki ya fice. Dije ta ce, kai Izawaka, me yasa ba za ku yi wa Isuhu magana ba ne ya kyautar da rigar jikin shi? Ba ki ga yadda ta mutu ba ta yayyage? Izawaka ta ce, yo me zai hana ya kyautar in dai zaki ɗinko mai sabuwa? Dije ta ce, kai mutuniyata, abun bai kai can ba. Izawaka ta ce, Yau ni na ga shegantaka, wani ɗan ƙwal uban ne ma ya kai idon ki jikin rigar shi in banda tsabar sa ido irin naki. Dije ta ce, ke abun bai kai can ba, Allah ya baki haƙuri. Yanzu tashi mu je. Izawaka ta ce, ya dai fi, dan ke ma kin san bana ɗauka a ci wa Isuhu mutunci a gabana. Ki wallahi ko dubar ta haife shi bata isa bane. Dije ta ce, kina da gaskiya, guntun gatarinka. Izawaka ta ce, ya fi sari ka bani. Sai a lokacin Izawaka ta saki fuska suka kwashe da dariya. Aliya ce ta shigo tana faɗin, babar mu ina kuma zaki je? Izawaka ta ce, inda ubanki ya aike ni. Tukunna ma daga gidan wata uwar duniyar kike? A yawa kazar birni? Aliya ta ce, gidan su Idda na je. Izaka ta ce, wallahi kin ji arzikin fita zan yi, da jikinki ya gaya miki. Tunda ta kashinki ƙaiƙayi take miki idan baki fita ba. Ga san wata nan. Isu zai gawo niƙa da kayan cefane. Ki je ki ce wa Jumma na ce ta ɗaura min kafin in je in dawo, ba daɗewa zan yi ba. Aliya ta ce, to. Daga haka su Izawaka suka bar gidan, kai tsaye gidan Hajiya Fatu suka wuce. Hajiya Fatu ta kora mata bayanin duk abin da ke faruwa. Daga nan Izawaka ta zarce police station, ta ce a bata motar 'yan sanda biyu, ɗaya da 'yan sanda ɗaya kuma empty. Daga nan bata zarce ko ina ba sai hayi. Matan hayi na ganin motocin 'yan sanda suka shiga gudu. Sai da Izawaka ta sa aka kama mace sama da mace 20 aka taho da su police station. Ta ce a tsare mata su, sannan ta shigar da ƙara akan sun ci bashin banki ne sun ƙi biya. Daga nan ta koma gidan Hajiya Fatu da hankalinta ya gama tashi tun da aka ce Izawaka ta sa an kwaso matan hayi an rufe. Hajiya Fatu ta ce, menene amfanin haka? Izawaka ta ce, yo ai kin ce dukkan su a ɓoye suka ci, mazajen su ba su sani ba ko? Shi yasa na sa aka kwaso su. Kin ga duk wacce mijinta ya dawo gida bai ganta ba dole zai biyo ya ji me ya faru. Ribar biyu, ga kuɗin beli ga bashin da za a biya ki. Hajiya Fatu sai a lokacin ta yi dariya ta ce, amma gaskiya Izawaka kina da basira. Izawaka ta sheƙe dariya ta ce, wai Hajiya dan ma ban yi boko ba kenan. Hajiya ta ƙyalƙyale da dariya, nan suka shiga tattauna yadda za a bullo wa lamarin. Sai wuraren magariba Izawaka ta yi wa Hajiya Fatu sallama da cewar za ta dawo gobe idan ransu ya kai su je police station ɗin a ƙarƙare. Hajiya Fatu ta ji daɗi sosai, ta ɗauki 2000 ta ba Izawaka ta ce ta je ta sha ruwa kafin a gama warwarewa. Ai fa daɗi a gun Izawaka ba kama hannun yaro. Daga haka ta yo gida. Kuturun uba, me nake shirin gani? Ƙarasawa ta yi har bakin murhun ta shiga buɗe tukwanen da ke wurin, ta ga babu alamar girki. Nan ta shiga kwaɗa ma Aliya kira. Aliya! Ke Aliya! Aliya ta fito daga ɗaki ta ce, babar mu gani. Izawaka ta ce, dan bazawarar ubanki ina aiken da na yi miki na ce ki je ki ce su Jumma wani ya ɗora min girki kafin in dawo. Aliya ta ce, wallahi babar mu na gaya mata, ko da na je tana bacci, ce min kawai ta yi taji. Ta juya ta ci gaba da baccinta. Izawaka ta ce, turƙa shi, lallai yau ake yin ta, wato kuma jira na ake yi sai na dawo sannan zan ɗora sanwa, ga baiwa ko? Aliya ta ce, ni dai na gaya mata. Nan Izawaka ta shirya mayafinta ta rataye a igiya sannan ta zagaya cikin gidan. A farfajiya ta sami mutanen gidan suna zazzaune kan tabarma suna hira. Nan ta fara sababi tana faɗin, wanga wani irin rashin mutunci na da rashin imani da ɗiba albarka. A ce na ce wata cikin ku ta ɗora min sanwa kahin in dawo kuka yi biris. Shekara nawa ina muku girkin kuna lamshewa, na taɓa cewa ko jajjage wata taimin cikin ku? Ban taɓa ba, dan ban son harka da walaƙanci. Amma ya kun nuna min cikakkunku ku ɗin butulallu ne, to wallahi bari ku ji da kyau. In ce dai ba miji ɗaya muke aure da ku ba, sannan babu bazawara daga cikin ku ko mai takaba, kowacce da nata miji. To daga rana mai kamar ta yau ban koma ɗaura sanwa da kowace gardiya mai warin balaga. Kowacce mijinta ya fara ci da ita. Zan gwada muku ƙaryar iskanci kuke. Idan ana dafa abu Idan ana dafa babu na sha ruwan Allah, sai dai kowacce ta dafa ta ci ta kora da salatin Annabi. Wanga wani irin rashin mutunci ne? A'a, ga ku 'yan hutu, ku kun yi uban kowa son jiki. Babu uban da bai son jiki da hutu sai dai idan bai samu ba. Ta dubi Jumma ta ce, ke har zan aiko a ce miki ki ɗora man sanwa, amma wai ki ci gaba da bacci. Sannu kiwon complete da madara.
To zan ga gantalalliyar da za ta sake aika mana da kwano da suna a zuba mata abinci. Billahi lazi in wa mutum askin kwalba. Mutanen banza da kun raina wa mutane wayo. Da kishiyar yaya da bata san wainar da ake toyawa ba ta fito tana cewa, a'a Izawaka, baki gama girkin bane? Wallahi kin ga Audu jikanta kenan, yunwa yake yace min yana ji. Yanzu ma fitowar da nayi wurin ki zan je in shiga in ji ko an gama girki. Wani irin kallo Izawaka ta yi mata rai a ɓaci ta ce, ni ce abincin ya zo ya ci ni. Na ce ni ce abincin ya zo ya ci ni. Dawwa ta ce, Allah ya baki haƙuri. Daga haka ta koma ɗaki bata ma ƙarasa wurin ba. Shiru ba wanda ya tanka ta, ta ci masifar ta ta ƙare ta bar wurin tana ci gaba da bambami. Ta wuce abinta. Tana shiga ta shiga kaya kayan sama wa 'ya'yanta abin da za su ci. Nasiru dan Meramu ya shigo. Izaka ta ce masa, kai ka je ka ce wa Mero ta fito ta sama muku abin da za ku ci. Na bari su jimma su dora man girki ba su dora ba. Nasiru ya ce to. Kayan wanki ta ga an jika a roba, gashi tana so ta yi amfani da robar. Ta ce wani ɗan buhun uban ne ya jika kaya ya bar min su cikin roba. Shiru ba wanda ya amsa. Hanyar ɗakin ta yi ta kwashe labule ta ce, dan ƙashin uban ku ba ku ji ina tambayar wanda ya jika kaya a roba ba? Aliya ta ce, Abba ne fa ya jika. Ta dubi Abban ta ce, ubanka kake jira ya dawo ya wanke maka su ko ba za ka hito ka wanke su ba? Abba ya taso yana gunguni. Ta ce, ka wuce ko sai na gutsiri taron buhun ubanka. Ta dubi Aliya ta ce, ke kuma tashi tsigalalliya da baki da mamora, maza ki je ki wanke min tukwane. Aliya bata tanka ta ba, ta ce, ko ba da ke nake ba? Aliya ta dago ta ce, wa? Izawaka ta ce, wawa, kin fito ko sai na shigo na kaririya ki. Washe gari tun safe Isu ya fice ya bar gidan ba tare da ya bada kuɗin cefane ba. Dama a ranar Meramu ce za ta karɓa girki. Misalin 11 Dijen Wanzam ta shigo lokacin Izawaka ta kwanta tana sauraron rediyo. Dije ta yi ta sallama ta ji shiru. Ɗakinta ta shiga ta samu Izawaka a gincire. Dije ta ce, mutuniyata me ake saurari haka ne? Nake ta kwaɗa sallama shiru baki amsa ni ba. Izawaka da ke gincire ta tashi zaune tana da ɗaure haɓar zaninta ta ce, wallahi ke dai ina nan ina sauraron wata kaza uba. Kin san zaɓe ya karato shine wai har sun fara kamfe. Dije ta ce, ni ba ni da lokacin sauraron wannan shiriritar. Izaka ta ce, ni kaina ina ji ne in tabbatar da ran da za su zuƙa wayan dazza da sunan kamfen siyasa. Dije ta ce, to menene naki a ciki? Izaka ta ce, taɓi ni ko nake da ruwa a ciki. Uban mai gwamnatin ta yi mana da za a ce mu yi zaɓe. Da dai aka yi mana wannan yankan ƙaunan yanzu kam. Da an kai muna. Izawaka ta ci gaba da cewa, da dai aka mana wannan yankan ƙaunar yanzu kam zan ga ɗan ƙashin uban da aka haifa ba bismillah da zai zo mana da sunan ya kawo mana akwatin zaɓe. Dije ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, o ni mutuniyata, don Allah to ke me zaki iya yi a kai bayan kin san ƙarfi na wurinsu da iko. Izawaka ta ce, ƙarya ta walla, ƙarfi da iko na wurin buwaye gagara misali Allah wan. Za kuma ki sha mamakin ta'addancin da zan musu wannan karan. Idan sun san wata ai ba su san wata ba. Dije na dariya ta ce, to naji, yanzu dai a bar wannan zancen. Daga gidan Hajiya Fatu nake, ta ce mu same ta a police station. Izawaka ta ce, ke babu fa mai matsa man kuma. Abin nan ni na ce zan yi. La gaira matsi biha za ta kura, idan ko ba haka ba sai in cire hannuna ta je ta yi yaƙin ta ita kaɗai. Dije ta ce, haba Izawaka, menene kuma na takura a ciki? Dan Allah ki tashi mu je, kin san fa Hajiyar nan babba ce. Kar ta ga mun shuka ta. Izawaka ta ce, ba Hajiya ba, Allah ya sa Alhaji ce, ni bai dame ni ba, babu walla mai sa ni ko ya hana ni sai Allah. Gwamnati nake, babu mai sa ni dole sai na yi niyya. Shi mai kuɗi ko da yaushe burin shi shi na ya ga talaka ya dawo ƙarƙashin shi. To ni ba a yi min wannan, kaza uba kin ji na gaya miki. Dije na dariya ta ce, yayi gwamnati da kalin majina. Izawaka ta ƙarar sada a hauni a zame in hau mutum in zauna daidai. Suka kwashe da dariya Dije na cewa, wai ni mutuniyata kina sanya ni nishaɗi alƙur'an. Yanzu dai tashi ki shirya mu je.
Izawaka ta ce, "Babu shirin da zan yi tunda ba shahada za na ansowa ba. Mayafi kawai zan yafa." Dije na dariya ta ce, "To na dai ji, tashi mu je." Nan Izawaka ta yafa mayafinta suka ranta sai police station. To masu sauraro, bari mu kwana a nan sai wani jikon idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.